Cikin ikon Allah, wannan bawan Allah shi ma ɗin ɗan mutumin Kamaru ne wanda muka fitarwa da sefa ta Kamaru adadin miliyan 10. Eh, sai kuma wani bawan Allah ɗan Nijar, su biyu wanda muka gabatarwa da adadin sefa miliyan 70. Eh, adadin sefa miliyan 70 kamar yadda kuke gani, duka mun gama already, za mu tura masa da dukiyar muka ɗan yi muku bidiyo haka wanda muka saba kawowa a wannan gida mai albarka Ɗan Gatan Malam TV, insha Allah, domin mutane su gani su amfana kuma domin taimakawa al'ummar musulmi, al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mutane wanda suke buƙatan taimako. Eh, insha Allah rabbi duka za a iya neman mu ta wayannan lambobi kamar yadda kuke gani, insha Allah, masu buƙatan aiki na tasarifi. In dai tasarifi ne matsalar ka, in dai kana da matsala ne na kuɗi, eh, matsaloli sun sha ma kai na kuɗi. Akwai mutumin ma da ya kira ni yake ce min auren shi ne za a yi. Al'amura ga su nan sun taho, kuɗi yayi mai tsaye cak, ya shiga wani mawuyacin hali. To akwai mutane wanda da yawa suna da buƙatu wanda zai danganci al'amari na dukiya, na kuɗi wanda za a yi da kuɗi. Wani kasuwancin su ne yake ta yin ƙasa, suna buƙatar su bunƙasa shi. Wasu kuma da kasuwancin ƙarancin jarin ne, wasu kuma ma babu jarin babu kasuwancin. Wani ma tun da ya gama makaranta bai sake yin komai ba kuma bai samu aiki a gwamnatance ba, insha Allah. To dai duka muna taimakawa duk wani bawan Allah. Eh, insha Allah rabbi. Nan take a cikin sauƙi za a iya ɗaukar namba a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take cikin sauƙi, insha Allah, domin gabatar da dukkanin bayanan da suka kamata, insha Allah. Duka yanzu a yanzu muna takaitaccen bayanan ne dangane da aikin tasarifi, insha Allah. Za a iya ɗaukar namba a yi a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani ko kuma a kira mu ko kuma a tura mana saƙo ta message, insha Allah za a sami mu kai tsaye, insha Allah da izinin Allah alfarmar wannan wata na Ramadan. In dai kana da matsala na kuɗi ko kuma kana da matsala na wani abu, insha Allah, ko kuma kana da wasu tambayoyi, za ka iya kiran mu domin ƙarin bayani nan take cikin sauƙi ko kuma kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani. To dai wannan mutane ne su ma ɗin suna ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyar wannan shafi na mai farin jini mai haka Ɗan Gatan Malam TV. Eh, insha Allah rabbi sun kasance suna bibiyar wannan shafi, sai kuma yanzu Allah Ubangiji ya ƙaddara kuma ya abun nan ɗinsu suka zo aka gabatar musu da aikin nan, insha Allah. To dai muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Za a ɗaukar namba a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani ko a kira mu kai tsaye za a same mu, masha Allah. Eh, insha Allah rabbi to za a iya tuntuɓar mu, masha Allah.